Ina 'yan kasuwan crypto, ko kun san cewa kasuwa tana tafiya ne a hanyoyi uku, ko kuma in ce a direction uku? Kasuwar crypto gaba ɗaya, dukkan wani cycle da take shiga ba ta wuce wannan phases ɗin, ko kuma ba ta wuce wa'annan hanyoyin guda uku. Ko da ya kasance kasuwa tana uptrend, ma'ana farashin kasuwa yana tashi, ko ya kasance kasuwan tana downtrend, shine farashin kasuwa yana faɗuwa, ko kuma ya kasance kasuwa tana consolidation, ko kuma mu ce distribution phase. So waɗannan phases ɗin guda uku yana da matuƙar mahimmanci ɗan kasuwa ya gane cewa a wane yanayi kasuwa take a wannan lokacin. Idan yanzu misali kasuwa tana uptrend, muna da abubuwa ko muna da tools da muke apply na kasuwa wajen gane cewa wannan trend ɗin is up ko kuma wannan trend ɗin is down, ma'ana wannan is up trend ko kuma is down trend. Haka zalika muna da tools da muke applying wajen gano cewa kasuwa tana consolidation ne ko kuma wannan distribution phase ɗin. So dole kana da buƙatar ka san yaya za ka gane cewa a wani hali kasuwa take a cikin kasuwa. Wannan tools da muke amfani da su, ko kuma techniques ko strategies da muke amfani da su wajen gano yanayi da kasuwa take a wannan lokaci. Misali yanzu tools da zan yi amfani da su wajen gano inda kasuwa take a yanzu ya haɗa da misali kamar su technical analysis, fundamental analysis, sentiment, duk waɗannan tsarin analysis da muke yi, ko on-chain data analysis, ko tsarin event da news da muke observing a cikin kasuwa. Duka waɗannan abubuwan zan duba su ne domin gano menene kasuwa take kai yanzu. So zan iya gane cewa a yanzu tsarin kasuwa is bullish ko kuma uptrend, ko kuma tsarin kasuwa is bearish ko kuma downtrend, ko kuma ya kasance kasuwa is in ranging ko consolidation, ko kuma mu ce distribution. So wannan ya kamata mutum, kowane ɗan kasuwa, ya fahimce su matuƙa kuma ya riƙe su, sannan ya gano yadda ake amfani da su a cikin kasuwa.